A cikin shirin za a cewa hukumar NCC mai kula da kamfanonin sadarwa a Najeriya ta ce lalata kayayyakin aiki da yawan haraji na daga cikin ƙalubalen da take fuskanta. Daga nan Ibrahim Ka-Almasi Garba zai shigo mana da shirin sana amsoshin tambayoyinku. Sai kuma shirin wasanni a taƙaice wanda zai kawo muku labaran duniyar wasanni. Amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Ɗaruruwan mutane ne suka taru a tsakiyar birnin London domin tunawa da ranar mutuwar Mahsa Amini. Matashiyar 'yar shekaru 22 'yar kabilar Kurdawa ta ƙasar Iran ta mutu a hannun 'yan sanda a shekarar da ta gabata a ranar 16 ga watan Satumba. Mutuwar tata ta haifar da zanga-zanga a duk faɗin duniya kan tsarin musulunci na Iran masu ra'ayin 'yan mazan jiya. Taron jama'ar na yau Asabar sun riƙe hotunanta tare da yin gangamin tunawa da matashiyar matar wadda ta rasu bayan da aka kama ta da laifin karya dokar da ta wajabta sanya hijabi a Iran. An gudanar da irin wannan zanga-zangar a biranen Rome da Berlin. Hukumomi a Iran sun yi ƙoƙarin hana bikin tunawa da ita kada ya sake farfado da zanga-zangar da ta mamaye ƙasar a bara. Wata ƙungiyar kare hakkin Kurdawa ta ba da rahoton wani yajin aikin gama gari a yankunan Kurdawa a yau Asabar, inda ta yada bidiyo da hotuna na tituna da babu kowa da kuma shaguna duka a rufe. Guguwar Lee na ci gaba da kakkarya bishiyoyi tare da yanke wutar lantarki ga dubun dubatar jama'a yayin da take bazuwa a New England da gabashin Canada, duk da yake har yanzu asalinta bai hauro kan tudu ba. Guguwar tana barazanar iska mai ƙarfin gaske da guguwa mai hadari da kuma ruwan sama kama da bakin kwarya a yau Asabar akan makeken fili a tudu. Masu hasashen yanayi sun ce har yanzu tana da hatsari duk da yake karfinta ya ragu daga guguwa zuwa iskar guguwar da ta biyo baya. Ana sa ran za ta ƙara yin ƙasa da ƙarfin guguwa a kusa da kan iyakar Maine, New Brunswick da yammacin yau Asabar, sannan ta juya zuwa arewa maso gabas ta wuce yankin Atlantic Canada a daren yau da kuma gobe Lahadi. Ƙaƙƙarfar iskar Lee na ta tumɓuke bishiyoyi bayan da tuni ruwan sama suka jiƙa ƙasa a Maine mai cike da dazuka. Hukumomin ƙasar Libya sun buɗe bincike kan fashewar madatsun ruwa biyu da suka haddasa mummunar ambaliyar ruwa a birnin ƙasar da ke gabar teku, yayin da ma'aikatan ceto ke ci gaba da neman gawarwaki a yau Asabar, kusan mako ɗaya bayan ibtila'in da ya yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 11,000. Ruwan sama kama da bakin kwarya da guguwar Daniel ta haddasa sun haifar da mummunar ambaliyar ruwa a faɗin gabashin Libya a ƙarshen makon da ya gabata. Sama da mutane 10,000 suka bata a cewar ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ƙasar Libya. Kwanaki 6 kenan ma'aikatan ceto na ci gaba da tonon baraguzan gine-gine domin neman gawarwaki da wasu mutane da wataƙila suka makale. Ƙungiyar ta Red Crescent ta tabbatar da mutuwar mutane 11,300 ya zuwa yanzu. Babban mai gabatar da kara na Libya, Al-Sadiq Al-Sur, ya ce masu gabatar da kara za su gudanar da bincike kan fashewar madatsun ruwa da aka gina su a cikin shekarun 1970 da kuma kuɗaɗen da ake bayarwa na hukuma na kula da su. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Wani ministan Ukraine ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa makomar yaƙin da Ukraine ke yi da Rasha zai fuskanci karin jiragen sama maras matuka da karin hare-hare da kuma ƙarancin jiragen ruwan Rasha. Ministan sabuwar fasahar zamani Mikhailo Fedorov ya ce samar da jirage maras matuka na Ukraine ya karu da fiye da sau 100 tun a shekarar bara. Fedorov ya kuma shaidawa kamfanin dillancin labaran cewa Ukraine na gwajin na'urorin leƙen asiri na wucin gadi da za su iya gano wuraren da aka auna da su da suka kai nisan kilomitoci daga nesa da kuma jagorantar jiragen sama maras matuƙa duk da taɓarɓarewar matakan yaƙi da na'ura mai ƙwaƙwalwa. A halin da ake ciki, ma'aikatar tsaron Birtaniya a cikin bayananta na sirri na yau da kullum kan Ukraine ta ce akwai yiwuwar gaske cewa Rasha za ta ci gaba da amfani da makami mai linzami da ake harbawa ta sama kan Ukraine a cikin hunturu. Ma'aikatar ta ce shugabannin Rasha sun ba da haske kan ƙoƙarin da suke yi na ƙara yawan ƙera makamai masu linzami.
Kusan ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ma'aikatan haɗaka na kamfanonin ƙera motoci na Amurka sun shiga yajin aiki a jiya Juma'a kan kamfanoni uku na Detroit. Suna neman ƙarin albashi a zamanin da ake samun riba mai yawa, kuma yayin da masana'antar ke yin sauye-sauye mai tsada daga ƙera motoci masu amfani da mai zuwa motoci masu amfani da wutar lantarki. Ta hanyar wannan zanga-zanga a lokaci guda a kamfanonin General Motors da Ford, ƙungiyar ma'aikatan na ƙoƙarin haifar da tasiri mai tsanani. An takaita yajin aikin ne a wuraren har hada motoci uku a Michigan da Ohio da Missouri. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan Shawn Fain ya ce za a ƙara yawan wuraren ƙera motocin da za a yi zanga-zangar idan har kamfanonin ba su samar da ingantattun kwangiloli ba. Ma'aikatan suna neman ƙarin kashi 36 cikin 100 na albashin tsawon sama da shekaru 4.
Murtala Faruk Sanyinna ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Hukumar NCC mai kula da kamfanonin sadarwa a Najeriya ta ce lalata kayayyakin sadarwa a wasu sassan ƙasar da yawan harajin da ake cajin kamfanonin sadarwa na daga cikin ƙalubalen take fuskanta wajen tabbatar da kamfanonin sadarwa na samar da ayyukan sadarwa na zamani mai inganci da dukkan ɓangarorin Najeriya. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton.
A zantawa ta musamman da manema labaru a Kano, shugaban hukumar ta NCC Farfesa Umar Garba Ɗanbatta ya ce duk da ƙalubalen, hukumar ta sami ɗimbin nasarori a 'yan shekarun da suka shuɗe. A cewarsa, a shekara ta 2015 akwai aƙalla rukuni ko shiyoyin garuruwa da ƙauyuka 217 da ba sa samun ayyukan sadarwa na tarhon wayar hannu, amma daga wancan lokaci zuwa bana adadin ya ragu zuwa 97.
An samu ci gaba na yawan mutane da suke amfani da wayar hannu, kuma an sami ci gaba daga waɗannan mutanen da suke amfani da wayar hannu, nawa ne suke amfani da wato hanya ta bututu mai faɗi, wanda da bututuna mai faɗi mutanen ba su da yawa. Da kashi 8.5 ne daga cikin 100 na 'yan Najeriya wanda suke amfani da bututu mai faɗi na sadarwa. Amma yanzu wannan yanzu ya kai har mutane 50 daga cikin 100 wanda suke amfani da wannan bututu mai faɗi a halin yanzu. Yanzu yanzu nan zaka iya shiga yana ka yi abin da zaka ka gama ka tafi kai sauran harkokinka.
Ya ce ko da yake zuwa shekarar da ta gabata hukumar ta yi nasarar sayar da sinadarin sadarwa na fiye da dalar Amurka miliyan 800 a matsayin kuɗaɗen shiga ga gwamnatin Najeriya, amma suna fama da ƙalubale wajen rage farashin sinadarin datar shiga yanar gizo ga 'yan ƙasa.
Muna da gungun data a inda ake wato sauke ta in ta shigo ƙasar nan a tekun Lagos. Muna da wayoyi manya-manya da suke kawo datan nan Najeriya wanda a Lagos abin yake. To abin da ya rage a shi ne yanda za a tunkuɗa wannan gungu na data ya shigo ko ina cikin ƙasar nan shine matsala. Wannan kuma za a iya yi idan an tanadi hanya ko hanyoyi. Su kamfanonin sadarwa su suke da wannan alhaki, amma kuma gwamnati akwai abin da za ta yi wajen rage musu haraji. Mu kuma muna sa ido, muna ba gwamnati shawara cewa a yi haka su tunkuɗo data ɗin nan ta wadatu ko ina.
Ko da yake Farfesa Garba Umar Ɗanbatta bai yi cikakken bayani ba kan matakan da hukumar ta NCC ke ɗauka domin hana miyagu masu tada ƙayar baya da garkuwa da mutane amfani da layukan waya. Ya ce suna aiki kafada da kafada da hukumomin tsaro da nufin cimma nasara. Yana mai cewa sun samar da cibiyoyin sadarwa na katta kwana a jihohi 31 daga cikin 36 na faɗin Najeriya. Dangane da yadda kamfanonin sadarwa ke aika saƙonni barkatai ga masu amfani da wayoyin hannu kuwa, shugaban hukumar ta NCC ya ce.
To mun hana a sa wato kwastoma ya shiga wani tsari na sadarwa wanda ba a samu sahalewarsa ba. Wannan mun hana, doka ce.
Wata ƙididdiga daga hukumar ta NCC ta nuna cewa 'yan Najeriya na amfani da layukan sadarwa na wayar hannu guda miliyan 218, yayin da ake amfani da layuka miliyan 160 wajen hada-hadar intanet a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, Daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud Ibrahim Kwari.
Da muka yi alkawari a makon jiya, yau za a ji kashi na uku na ansar tambayoyi kan tarihin ƙofofin Kano, dalilan yin su da kuma lokutan da aka yi su da dai sauransu. Mai tambaya idan an tuna dai shine Sama'ila Abubakar Kano. To idan mai tambaya da ma sauran masu sha'awar ji na tare da mu, ga wakilinmu a Kano Mahmud Ibrahim Kwari da ansar da ya samo daga Farfesa Tijjani Muhammad Naniya na sashin tarihi na Jami'ar Bayero ta Kano, wanda zai dora daga inda ya yi bayanin yadda aka gina ƙofofi shida, sannan a yadda aka ci gaba da gina wasu ƙofofin kamar yadda ya ce.
Lokacin Sarki Muhammad Rumfa, Kano ta da bunƙasa, sai ga akwai buƙatar a ƙara girman garin, faɗin garin da kuma ƙofofi. To shi daga ƙofar Tuji, ko da ake kira ƙofar Wambai, sai ya ƙara gini, sai ta zo ta aka yi ƙofar Mata, sai aka je aka yi ƙofar Ɗan Agundi, sai aka je aka yi ƙofar Na'isa, ka gani, sannan sai aka yi ƙofar Dogo. Ƙofofi huɗu shi yayi. To kaga ɓangaren gidan sarki na yanzu, kaga duk daga baya aka lokacin Muhammad Rumfa aka shigo da su cikin gari. Da a waje
ba ta wajen Mandawari, ta kamar titin Mandawari ɗin nan.
Yanzu kaga an shigo da nan wajen gidan sarki, ƙauyen su Gwangwazo, duk an shigo da su cikin Kano. Ka gani, duk inda yake wajen su Galadanci ɗin nan, wajen su Hausa yanda ake, duk aka shigo da su cikin Kano. To saboda haka cikin garin Kano, to lokacin shi kuma Muhammad Rumfa kenan sai ya ƙara ƙofofi 10, ƙofofi huɗu, sai suka zama 10. Kaga lokacin Gijima su da Yusa an yi ƙofofi shida. Bayan shekara 300 ko 400, lokacin Muhammad Rumfa, shi kuma sai ya ƙara ƙofofi huɗu.
To amma dakta, kafin ban katse ka ba, a nan tun da yanzu wannan bayanin naka ya ce ya nuna yanzu aka shigo da gidan sarki na yanzu cikin Kano bayan Kano ta burin ƙasa a lokacin Muhammadu Rumfa misali. Da kenan gidan sarkin Kano a ina ke?
Yau gwada cikin gidan sarkin Kano a nan ɓangaren bakin kasuwa ke, wajen Dala, inda ake kira tsakanin Madabo da Zaitawa, wato Garke. A nan tsakanin Madabo da Zaitawa da Garke, a nan gidan sarki yake. Yanzu duk an rarrabe sun zama gidaje, amma da asalin nan ne gidan sarkin Kano. A nan cikin gari, nan bakin kasuwa, in ka wuce jujin 'Yan Labu ka je dai Garke, duk wanda wajen ofishin wakilin Arewa, to daga gabas, to nan ne a nan gidan sarki yake. Lokacin Muhammad Rumfa shine ya ga Kano ta yi girma, saboda haka daman kuma shine kamar galadima aka bashi yake lura da nan ɓangaren su Gwangwazo da sauransu, yana mulkin su, kamar shine dagacin ko kuma hakimin wajen. To da ya zama sarki, tun da dama a ce yake yayi gidan makama, a nan yake zaune, saboda haka da ya zama sarki sai ya ce to ai Kano ta yi girman da wannan wajen fada yanzu ba za ta yi ba, sai gina sabuwar fada, shine gidan sarki na yanzu. To kuma sai aka ƙara katanga ganuwa wacce ta shigar da gidan sarki yan cikin ya zama cikin birni. To shine ya ƙara ƙofofi huɗu ta nan ɓangaren. To shi kuma bayan shekara kamar 100 bayan shi, sai aka samu Sarki Muhammad na Zaki. Shi kuma a lokacinsa wani wambansa, shi sarki ya tafi yaƙi da suka tsina, sai ga yayi an yi ɗuli wajen shekara 1 ko 2 sarki bai dawo ba. Sai ce me zai yi ko ya burge sarki ne? Sai ce abin da zai yi burge sarki.
Da sarki yakan yin tafiya haka? Ko da ke tafiya ce ta yaƙi ko?
Yaƙi ne, yaƙi ne. Ai lokacin sarakuna, ai sarakunan ne suna sadaukar da ransu don su kare mutuncin ƙasarsu. Su ba sata suke yi ba, su so suke su kare mutuncin jama'arsu, ba kuɗin jama'a za su ɗauka su ci ba.
Sarki ya tafiya tsawon shekara 2 yaƙi.
Yi kuma ya tafi, ko ya dawo ko ba ya dawo ba, domin da ya kare martabar wajensa. Ko a lokacin Fulani an yi wannan. Sarki Abdullahi Maje Karofi sai ya shekara 2 a wajen Takai da Sumaila domin ya kare martabar Kanawa daga hare-haren mutanen Ningi. Ka gani? Saboda haka shi yasa in suka mutu zaka ji me dukiyarsu, me suka bari. Saboda abin takaici ne, ba irin shugabanni ne yanzu wanda kowa yana neman shugabanci ne kurin dan ya samu, dan ya arzata kansa, ya zama wani ya kece raini. To su na wancan lokacin mutuncinsu da komai ya ta'allaka kare mutuncin jama'arsu. Akan wannan sun yarda su mutu, kuma in suka mutu za ka cewa ba su da komai, duk abin da suka bari na ƙasa ne, na dukiyar jama'a ne, wanda ya hau shi ne zai gaje su. Yanzu sarkin Kano ne yanzu Sarki Muhammadu Sanusi.
Duk motocin da yake amfani da su, ai da an ɗauka na Sarki Ado Bayero ne. Amma kaga na masarauta ne. Amma yanzu shugabannin yanzu in suka bar gwamnati, da me suke tafiya?
Ababen hawa.
To shi kenan, to abar dai magana rana. To saboda haka idan mutum yana ganin sarakuna da aka, to su ne mutuncin garin da kake. In ka ga yanzu kamar ba su da amfani, to kakannin kakannin su ne mutuncin garin, su ne kuma suka kare su, kuma suka sa garin ya zama aka zo kana cin gajiyarsa. In yanzu ka zage su, to baka san tarihi ba ne. Amma inda ka san tarihi, to girmama su za ka yi. To ba wannan ce a gaban mu ba. Wanda shi ne
Da Sarki Muhammadu Rumfa ya tafi Na Zaki.
Muhammad na Zaki. Shi kuma da ya zo sai aka ƙara ƙofo, sai aka sake ƙara girman Kano.
A baya ka ce ya tafi, ya ce sarki ya tafi Katsina ne ko ina ne ya ki shika, ya tafi abu ne.
Muhammad na Zaki a ƙarni na 17 kenan. Saboda haka Wamban Kano da aka ba riƙon gari, sai ga jama'a suna da tuttuɗowa saboda zaman lafiya da aka samu. Daman babban makiyar Kano a lokacin abokan gaba ta Katsina, to ga sarki can ya tare su, ana ta fata kashi. Saboda haka mutane 'yan kasuwa suna samu suna shigowa, sai jama'a suka daɗa yawa. To sai aka ga cewar inda gidaje suke sun yi kaɗan, a daɗa shigo da wani filin a faɗa ganuwa. To saboda aka faɗa da ganuwar, sai shi kuma Wamban Kano na lokacin sai ya ce to bari ya burge sarki, sai ya rushe ƙofar Kawo Gari ta wajen nan da na ma Aminu Kano, sai ya buɗe Kano, sai ya je ƙofar Kabuga. Sai aka ƙara faɗinta daga nan ɓangaren, sai aka je aka yi ƙofar Kabuga a gani, sai aka zo aka yi ƙofar Duka Wuya, sai aka zo aka yi ƙofar Gadon Ƙaya. To shine faɗaɗa ta daga nan wajen, sai aka shigo da wannan filin, sai ya shigo cikin garin Kano.
Adadin sai ya zama 13.
A'a, ai ba su kai ba tukuna 13, sun kai dai kamar 11 a lokacin. To saboda haka sai kuma lokacin da Turawa suka zo, sun fito da waɗansu abubuwa sababbi a Kano, sun kawo ruwan famfo. Sai aka yi magudanar ruwan famfo a Fanshekara. To saboda haka aikin da ake yi, a zo a yi tankin ruwa da yake akan Goron Dutse. To ta yaya za a tunda duk badala ce, ba da inda za ka iya shigowa? Sai aka ce to a zo a yi wata sabuwar ƙofa. Sai sarki, lokacin zamanin Sarki Abdullahi Bayero, sai aka yi ƙofar famfo. Ƙofar famfo ita ce nan in ka je wajen kusa da BUK, kusa da Bayero University, wacce in kaɗa za ka ɗauki hanyar Ɗorayi. To wannan ƙofar famfo lokacin Abdullahi Bayero aka yi ta. Sai kuma aka zo aka ce to ai kuma an fara sha'anin karatu, a gane ko? Saboda haka sai aka ce to kuma an yi sabuwar makaranta da ake kirawa middle, wacce ake kiranta Rumfa Kwaleji yanzu. To sai aka ce to ita ma a yi ƙofa wadda daga cikin gari ɗalibai za su iya fita ba tare da wahala ba. Sai aka yi sabuwar ƙofa. Kaga an ƙara biyu kenan. To sai suka cika 13. To su ne tarihin su zuwa dai zamanin Sarki Abdullahi Bayero aka gama gina ƙofofi suka zama 13 dai.
Ga alama tambayoyin na shi Malam Sa'idu Abdullahi kama karaɗe su, amma kuma ya ce don kayi mana bayanin amfaninsu da kuma misali a shekarun misali da aka gina su da wanda ya gina su. Baya ga dalilan tsaro nan da ka ambata da kuma wannan na baya-baya da ka ce an yi ƙofar famfo sakamakon samar da ruwan famfo na farko a Kano da aka yi injin ruwan a can Shekara, ana so a turo shi Kano. To akwai wasu dalilan kuma da suka sanya aka waɗannan ko kuma ayyukan da waɗannan ƙofofi suke yi?
To ai shine babban dai abu shine tsaro. Babban abu shine tsaro. Idan ka duba, Malam Mahmud, za a ga cewar ko gida ne yanzu za ka shiga yana rufe, dole sai ka kwankwasa, sai an san kuma waye shigo. A yanzu za ka shigo Kano, waye ke sanin ka shigo? Waye ke sanin?
Babu.
To ba wanda ya sani. Saboda haka yanzu Kano ta zama ba ta da gata. Kowa zai iya shigowa lokacin da kuma ba sani ba. Sai ma ka zo kai makwataka da barawo ko ɗan sane ko maye ko ba ka da yadda za ka yi. Amma da ba ka isa ba. A lokacin zuwan nan sarakunan, duk wanda zai shigo Kano an san ya shigo, kuma ya fita an san ya fita. Kuma duk wanda yake gidan wani an san inda ya zo. Kuma ba wanda zai baka gida ko ka je ka sai fili sai hukuma. Baka isa wai dan kana dan Kano kana da gona ka je ka ce wai kana da waje ka tsaga ka ba wani ya je yi ba. Baka isa ba. Dole sai ka bi ta hukuma, tunda akwai tsaro. Akwai tsaro na wannan badala, ba wanda ya isa ya hauro badala. Yadda ake yin ta badala, duk in ka zo manyan kududdufai da kake gani, musamman na nan tsakanin badalan, zurfi ne da shi, sannan kuma Shuke-shuke ne wanda kai baka isa ka shigo ba ma. Mesosin da suke.